Alhamdulillahi rabbil alamin. ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Masu ganinmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri na tarihin annabawa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ba a manta ba, muna ci gaba da tarihin Annabi Hudu alaihi salatu wassalamu. Annabi Hudu, mun yi bayani a darasin da ya gabata cewa Allah ya ambaci Annabi Hudu a cikin Alƙur'ani a gurare guda bakwai, a cikin surori guda uku, a cikin ayoyi guda bakwai, surori guda uku. Mun san Ƙur'ani yana da aya 6,036. To a cikin ayoyin nan aya bakwai kaɗai aka ambaci Annabi Hud. Ƙur'ani yana da surori 114. A cikin surori uku aka ambaci Annabi Hud. Cikin Suratul A'raf an ambace shi sau ɗaya, cikin Suratul Hud an ambace shi sau biyar, cikin Suratul Shu'ara an ambace shi sau ɗaya. Sannan mun yi bayani dai a darasin da ya gabata cewa Annabi Hudu, Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu ya ce shi ne annabi Balarabe na farko da aka fara yi a yankin Larabawa. Kuma hakan ya tabbata kasancewar an yi shi ne a yankin ƙasar Yaman. Kuma an san ƙasar Yaman tun tale-tale ba su da wani yare sai Larabci. Don haka su Larabawa ne al'arabul ariba, al'arabul ba'ida, su ne Larabawan asali, Larabawan farko. To wannan gurin da aka yi Al'ahqaf, wanda har sura muke da ita Alƙur'ani, Suratul Ahqaf, to an yi wannan guri Al'ahqaf yana nan a yankin ƙasar Yaman kusa da wani birni na Hadramaut, wanda nan ne ake da Arraba'ul Khali, wato wasu gidaje da aka fita ba a zauna ba shekaru aru-aru, inda ake da waɗannan duwatsu da aka rarake aka yi gidaje. Don haka a nan ne aka yi Annabi Hudu alaihi salatu wasalam. Don haka da Balarabe ne, wajen Laraba aka turo shi. Sannan abu na uku da muka faɗa, su ne mutane na farko da suka fara kafircewa bayan ruwan ɗufana, wanda mun san an yi ruwan ɗufana, an halakar da kowa, an tsaftace ƙasa, an wanke ta, an tsaftace ta. To wanda Shaiɗan ya fara sawa suka fara komawa cikin saɓon Allah har ta kai su ga shirka, su ne waɗannan mutane, wato wanda suke Adawa, wanda kuma a bayanin baya mun ce Ad sunan wani mutum ne wanda mahaifinsa sunansa Aus, shi kuma Aus shi kuma ɗan wato Sam ne, Sam kuma ɗan Annabi Nuhu, ɗan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Da haka kenan tsakaninsu Annabi Hud da Annabi Nuhu hula uku ce. Da haka kenan zuriyan Annabi Nuhu ne alaihi salatu wassalam ta hanyar ɗansa Sam.